Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 14 ga watan 1 shekara ta 1999. Kamar yadda muka ce, yau za mu yi khatma insha Allah zuwa ƙarshen surar da za mu tsaya. Idan kuma gashi ina fama da mura, ban sani ba ko za mu iya karasawa, inda dai murya ta kakare sai mu tsaya. Idan Allah ya sa mun je ƙarshen sura to. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Wata baiwar Allah take tambaya dangane da rufe fuska. A kwanaki lokacin muna magana akan tafsirin Suratul Nur, mun yi bayanin hijabin da ya kamata mace ta rufe. To a ciki sai ta fahimci na ce rufe fuska ba wajibi ba ne. Wannan haka ne na faɗa, rufe fuska ba wajibi ba ne, kamar yadda dalilan shari'a suka nuna. Kasancewar an ce abu ba wajibi ba ne ba shi ke nuna baya da hukunci ba a cikin musulunci, tunda hukunce-hukuncen guda biyar ne: ga wajibi, ga kuma mustahabi, ga haram, ga makaruhi, ga kuma ja'izi. To kin ga da an ce ba wajibi ba ne ba sai ki nema masa fuska, ba zai zama haramun ba, haramun ba ne dan ki rufe fuskar ki, ba ko makaruhi ba ne ba. To yana tsakanin al'amura guda nawa kenan? Guda biyu, ko dai mu ce ja'izi ko mu ce mustahabbi. An gane ku? Duk malaman da suke tafi bisa ga cewa rufe fuska ba wajibi ba ne sun yarda rufe shi shi yafi buɗe shi ga mace. Amma an ce ba wajibi ba ne dan kar ka ga mace fuskar ta buɗe ka tilasta ka ce dole sai ta rufe, sai ya zanto baka dalili a shari'ance da ya wajabta mata rufewa. Daga cikin dalilan da malamai ke kafa hujja da su bisa ga cewa rufe fuska ba wajibi ba ne, faɗin Allah ta'ala: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum." Ku faɗa wa mummune cewa su rufe fuskokinsu, a wato su rintsa idanunsu kuma su kiyaye farajinsu. Cewa su rintsa idansu ma'ana su daina kallon mace kenan ko? Da a ce fuskar a rufe take har za a buƙaci a ce kai ka rintsa idanka? A ce a buɗe take shi yasa kai hana ka kallo. Amma ita ba a tilasta mace ke rufe, sai aka ce kai rufe idanka, ba a ce ke rufe fuskar ki ba. An gane ku? Ga matar da sun tana wa annabi fatawa lokacin aikin haji, Fadl ibn Abbas yana tare da annabi, fuskar ta tana buɗe, Fadl ibn Abbas yana kallon ta, idan ya kalle ta haka sai annabi ya kare fuskar sa haka, sai sake zagayowa ta bayan annabi ya leko ta haka, sai annabi ya sake tura shi, sai sake dawowa ta nan gurin. Da rufe fuska wajibi ne da sai annabi ce kin ga rufe fuskar ki, amma bai ce rufe ba sai hana kallon ta. To wannan kaɗan ne daga cikin dalilai masu tarin yawa, amma duk malamai sun yarda cewa rufewa din shi ya fi rashin rufewa din. Sai dai da an ce ba wajibi ba ne ka fahimci yare na shari'a ake magana da shi, ba ana nufin shi kenan kuma ya za haramun ba dan mace ta rufe. Mafi kyau ta rufe, in ba ta rufe ba kuma ba a cewa ta yi zunubi tsakaninta da Ubangiji. Na biyu kuma dangane da maganan auren ahlul kitab, wannan magana ta sha yaɗuwa kuma mun sha tattauna ta a nan gurin ba so ɗaya ba so biyu ba, kan cewa Kirista na yanzu da Yahudu na yanzu shin za su ansa sunan ahlul kitab ko ba za su ansa sunan ahlul kitab ba? Ba abin da zai hana ka kira su da sunan ahlul kitab, ka mu'amalance su irin yadda Allah ce a mu'amalance ahlul kitab. Ba wani bambanci tsakaninsu da ahlul kitab na da yanzu. Akwai waɗanda suke ganin wai tun da yanzu an riga an saukar da Alqur'ani kowa ya zama ahlul Qur'an, babu wani ahlul kitab. To duk wanda ya faɗa haka ya ma jahilci ma mai Qur'ani ya ce. Qur'anin da kanshi ya so kai ce sunan su ahlul kitab. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahum al bayyina. Inna ad-dina 'inda Allah al-islam wa ma ikhtalafa allazina utul kitab illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah ce a yaƙe su. Idan ka ce ba ahlul kitab, kamar Allah ya ce a yaƙi babu. Wani irin yare ne wannan a duniya? Ku yaƙi babu, ba zai yi ba hankalci. Kuma Allah ce a karɓi jizya a wurin su, kamar Allah ce a karɓi jizya a wurin babu. Ba zai yiwu ba a yi wannan gwarancin. Ko da mutum da mutum suka yi wannan maganar, zaka tuhumci kwakwalwarsa cewa baya da hankali in ya ce haka.
Ya ce da ka karɓi jizya a wurin wanda babu shi ko ka yaki babu, to zaka tuhumci kwakwalwarsa, to ballantana zancen Allah ta'ala. Ku gane cewa kasancewar mutum bakin fata ko farin fata ba shine abin da ake izina da shi ba, aqida ta zuci. Kasancewar mutum ba nasare ko ba yahude ba launin fata ba ne, aqida ce ta zuci. Duk wanda ya riƙe aqidar yahudanci ya zama ba yahude, duk wanda ya riƙe aqida ta kiristanci ya zama kirista. Ba wani bambanci tsakanin na da da na yanzu, ko farin fata ko bakin fata. Kamar yadda duk wanda ya riƙe musulunci kuma ya zama musulmi, kowane irin launin fata ne, ba a cewa dole sai in balarabe ne kai. Kun gane ko? Dan haka duk abin da Allah ya ce wa aiwa ahlul kitab, kiristan yanzu suna da shi wajen dangane da halarcin wato auren matansu ko kuma cin abin da suka yanka. An fahimta ko? Duk dabbar da kirista ko bai hude yanka halal ne kai musulmi ka ci, dan Allah ce wa ta'amul ladina utul kitab hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Karka ce to sun musulunta kenan, Allah ya san su kafirai ne kuma ya ware su daban, ya ce a ciyan kansu, ya ce a wurin matansu, da nassin Qur'ani su kafirai ne, amma shi Allah ya ba da hukuncin da yake cikin Qur'ani din. Illa iyaka abin da malamai ke cewa mafi kyau shine mutum ya auri matarsa musulma, auren su ce aka yi ja'izi ne, ba ce aka yi je ka nemo su duk inda suke ka auro su ba. Shi ma abin da mutane ba sa gane yaren shari'a, shari'a ta yi wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun muhsinina ghayra musafihina wala muttakhizi akhdan wa man yakfur bil imani faqad habita amalu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Cewa aka yi hil wato halal, ba cewa aka yi mustahabbi ko wajibi dole sai ka je ka auri kirista ba. A idan mutum ya yi baya da laifi, in mutum har ya mutu bai auri kirista bai je lahira ba a cewa dan mai baka auri kirista ba har ka zo nan gurin. An gane ko? To abin da zaka kalla kai da zaka yi aure, maslahar auren, menene riban ka wajen aurenta? Kana da tabbas din kai ka ilmantu da ilimin addini ta yadda propaganda da za ta yi ma ko tallar addinin ta ba zai ruɗe ka ba? Kai kana da ikon da zaka jawo da ita cikin musulunci, ba za ta jefa ma shakka ba, sai ka aure ta. A'a, kai kanka baka fi gama fahimtar addini ba, a jami'a kawai gamu, kai dan boko ita yar boko, baka fahimci addini ba, baka fahimci Qur'ani ko hadisi ba, boko zalla tun da ka tashi abin da kake kenan. To kaga wannan za ta iya mai da kai kirista, kamar yadda tarihin waɗansu ya nuna a cikin ƙasar nan, matansu sun mai da su kiristoci. To irin wannan ba za ka buɗe musu ƙofa a haka ba. To dan abu ɗaya da yake faruwa wata ta mayar da wani kirista baya sa ka rushe hukuncin Allah ka ce babu shi cikin addini, dole ka tabbatar da shi. Shi yasa Huzaifa ibn al-Yaman ya auri wadda take bai Yahudiya din ahlul kitab. Umar dan Khattab ya aika masa ce me yasa ka aure ta? Ce ku je ku tambaye shi haramun ne. Aka tambaye Umar ce ba ca ne haramun ba ne ba, ca ne da ya dace ka auri musulma. Ce to na tsammanin ka ɗauka cewa haramun ne cikin shari'a. To ya kamata duk mu fahimci waɗannan mas'aloli. Wannan kuma mai tambaya ta ƙarshe yana cewa mun ba da fatawa cewa mutumin da ya saci kuɗin gwamnati idan ya juya su yi kasuwanci da su, to abin da ke wajibi a kansa shine na farko ya mayar da abin da ya sata din adadin ko naira miliyan nawa ne. Na biyu kuma ribar da aka samu a cikin wannan kuɗin sai a raba ta gida biyu, kashi ɗaya nashi ne saboda wahalarsa da juyawa da yi, kashi ɗaya kuma na talakawa ne ya mayar da su cikin aljihun gwamnati. Wai sai wani ce wannan zai ba da dama a saci kuɗin gwamnati kenan. Idan akwai hukunci cikin shari'a dole ka faɗe shi, wanda ya yi wasa da shi dan ya saci kuɗin gwamnati wannan kuma shi ya jiyo, amma ba kai ka bashi fatawa cewa ya halatta ba. Faɗin mu cewa in ya sata ya mayar, dan Allah wannan yana ba da damar halacci ga sata din. To wato kullum ku daina auna addinin musulunci da kwakwalwarka ko tunaninka. Kai ganin kawai da an yi haka to shikenan za a yi wannan, to a daina, haramun ne. Sai mu ce waye ce haramun? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Umar dan Khattab ya ɗauki kuɗin talakawa ya bai wani sahabi ajiya, ya ce ga su. Larura ta kama shi sai je ya yin kasuwanci da su. Da ya kasuwanci da su ya dawo, sai Umar dan Khattab ya ce ina kuɗin da aka baka ajiyar talakawa? Sai ya ce ga su, ya ɗauko ya ƙirga, ya ce ga kuma ƙari akai riba saboda na juya su. To sai ka ce me? Wancan kuɗin talakawa ne, wannan ma da aka sace na local government na Maiduguri Metropolitan shi ma na talakawa ne, ko wanda aka sace na state government shi ma na talakawa ne, na ma'aikatar ilimi ko na ma'aikatar aikin gona tun na talakawa ne, na kowace ma'aikata na talakawa ne, a gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ta karamar hukuma. Da haka.
Duk wanda ya sata dole ya mayar. In yi je lahira bai mayar ba, sallolin shi za a ɗauka a ba talakawan. In baya da sallah mai kyau, duk guragun salloli gare shi, zunubin su da yan giyan da mazinatan a ɗauka shi a bashi. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan cikin hadisi. To kaga sai mutum ya kiyaye kansa kenan. Allah ya tsare mu. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 159 cikin suratul Shu'ara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 160 daidai. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah ce kazzabat qaumu Lutin al-mursalin, wato mutanen Annabi Lutu alaihi salam sun karyata manzanni. Kamar yadda muka faɗa baya, karyata manzo ɗaya wato tamfar karyata dukkan manzannin Allah ne. Iz qala lahum akhuhum Lut, yayin da dan uwansa Annabi Lutu alaihi salam ya ce da su: ala tattaqun, shin ba za ku tsoraci Allah ba, ba za ku kiyaye azabansa ba? Inni lakum rasulun amin, ni gare ku manzo ne wanda yake amintacce. Da haka fattaqullah, ku tsare dokokin Allah, wa ti'un, kuma ku yi mun da'a cikin abin da na zo da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, a cikin abin da na zo ɗin nan da shi bana neman haraji wurin ku, bana neman ku bani lada dangane da abin da nake isar muku na saƙon Ubangijinku. In ajri illa ala rabbil alamin, lada na baya wurin kowa sai a wurin ubangijin halittu.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Yace da su: atatuna zukurana, yanzu ku rinka zakewa ƴan uwanku maza dan biyan buƙatar ku, irin biyan buƙatar da ɗa namiji ke yi wurin ƴa mace, ku a madadin haka sai ku nemi maza min al'alamin, cikin abin da Allah ya halitta na halittu. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku rinka barin irin abin da Allah ya halitta domin ku na maza na matayenku, ku ƙyale su ku je ku nufaci maza. Bal antum qaumun adun, lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka. A wani wuri ya ce atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, yanzu za ku rinka aukawa alfasha irin wadda kafin ku babu wani bil adama da ya taɓa yin ta ban ƙasa. A innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku kwarin ka zakewa mazaje ku ƙyale mata. Bal antum qaumun musrifun, lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka. Al-israf shine abin da ake nufi qaumun adun a nan wurin. Sai Allah ce:
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين.
Qalu, sai suka ce da shi: la in lam tantahi, in dai har baka daina wannan wa'azin ba da wannan gargaɗin da kake yi ya Lut, wato ya kai Annabi Lut, la takunanna min al-mukhrajin, tabbas lalle sai ka kasance cikin wanda za a kore su daga gari. Ka ƙyale mu mu ci kare mu ba babbaka, ka ƙyale mu mu yi abin da muka ga dama, aikin mu daban naka daban, in ba za ka yi tarayya da mu ba cikin ayyukan mu, ƙyale mu mu je mu namu daban. In baka daina ba ko la takunanna min al-mukhrajin, sai an fitar da kai daga gari. Shine Allah ce fa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum. Ba abin da mutanen su suka bashi ansa sai cewa ku fitar da shi, shi da ahalinsa, ku kore shi, shi da mutanensa daga cikin gari. An gane ku?
Su inni li amalikum min alqalin, lalle ni dangane da aikin ku ina masu kyamar wannan aikin, wato ina masu inkari in ƙyale ana irin wannan aiki. Rabbi najjini, ya Ubangiji ka tsamar da ni, wa ahli, ni da ahlina, mimma ya'malun, daga munin sakamakon abin da mutane na ke aikatawa. Allah ce fa najjaynahu, sai muka tsamar da shi, wa ahlahu, da dangin gidansa, ajma'ina, gaba ɗaya, illa ajuzan, sai wata tsohuwa guda ɗaya, wato ita ce matarsa kenan. Illa ajuzan, sai tsohuwa guda ɗaya, fil ghabirina, ita mun ƙyale ta cikin masu wanzuwa a azaba. Lafazin al-ghabir wato min al-adad yadullu ala al-ma'ana wa diddihi. Idan ka ce al-ghabir, abin da zai zo nan gaba, ko al-ghabir wanda ya riga wuce baya, dukkanin su yana ɗaukan wannan ma'anar. Sai dai jerin kalmomin da ita wannan kalma ta samu kanta a ciki shine zai fayyace ma wace ma'ana ake nufi. Illa ajuzan fil ghabirin, ay illa ajuzan fil baqina fil azabi, sai ɗaya daga cikin tsofaffin da ta yi wanzu cikin waɗanda suka yi saura na mutanen Annabi Lut, wato azaba ta kama su. Thumma dammarna al-akharina, sannan muka rushe wato al-akharina, duka sauran mutanen, bayan mun tsamar da shi, wato muka halakar da su kenan. Kamar da Ubangiji ta ala ba da bayani a cikin suratul Shu'ara, a cikin suratul Araf, da cikin suratul Hud, da cikin suratul Hijr. Wannan duk mun karanta abin lokacin da muke tafsirin waɗancan ayoyi, cewa Ubangiji ta'ala ya aiko musu da ruwan duwatsu daga sama. Kowane dutse ɗaya na ɗauke da alama, waɗansu malaman ma suka ce na ɗauke da sunan mutumin da zai auka a kansa. Faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Allah ce sai muka daga garin sama muka mai da shi kasa, kasa muka mai shi sama, sannan muka yi musu ruwa na duwar wasu wuta, hijaratan min sijil mandudin musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Haka Ubangiji ta'ala ya fushi da su, dirkake su da azaba sakamakon munin aikin su da rashin ansawa kiran da annabin su yi musu. Allah ce mai a nan.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa amtarna alaihim matara, Allah ce sai muka yi musu ruwan azaba daga sama. Wato almatar a cikin larabcin Qur'ani ba wai na nufin ruwan sama ba, yana nufin azaba. Galibi duk inda kaga an kawo almatar a cikin Alqur'ani to azaba ce, amma idan ana nufin ruwan sama sai a ce ghais. Wa huwa allazi nazzala al-ghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata wa huwa al-waliyyul hamid. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Amma in aka ce matar to azaba kenan a cikin Qur'ani. Wa amtarna alaihim matara, sai muka musu ruwan azaba wato daga sama. Fasa'a matar munzarin, tur da abin da aka zubo musu da shi daga sama na su mutanen da aka wa gargaɗi ɗin nan ba su ji ba, wato abin ya munana kenan. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin abin da aka karanta ɗin nan akwai aya da alama da ke nuna kuduran Ubangiji wajen damkar mutane da azaba in sun saba masa. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai dai mafiya yawan mutane ba su kasance masu yin imani ba. Wa in rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka shine al-aziz mabuwayi, ar-rahim wanda ke kome jin kai ga bayansa.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Ubangiji ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, mutanen abin da ake kira al'aika sun karyata manzanni, domin karyata manzo ɗaya kamar karyata duk sauran ne. Al'aika a larabci shine wuri wanda yake da duhuwa saboda itace masu ganye. Ashabul aika Bisa ga zance mafi inganci su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, su ne ko mutanen birnin Madayana. Madayana sunan garin ne, al'aika kuma yanayin da wurin yake, saboda wuri ne wanda yake cikin duhuwar itace da sauransu. To waɗansu malamai sukan yi ƙoƙarin su rarrabe cewa a Annabi Shu'aib an turo shi ne zuwa ga al'umma guda biyu, an turo shi zuwa ga birnin Madayana wanda shi nan garin su ne, don haka Allah ce wa ila Madayana akahum Shu'aiba. An turo shi kuma zuwa ga wato ashabul aika, to ba dan garin ba ne shi, bako ne a garin, da haka ba ce ba iz qala lahum akhuhum, sai aka ce iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, ba a danganta shi zuwa garin ba. Har ma suna kafa hujja da wani hadisi wanda yake nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu tafsiri suna kawo shi cikin littattafan su, amma hadisi ne wanda yake da'ifi. Da haka zance mafi inganci wato ainihin ashabul aika su ne ashabu madiyan, ashabu madiyan kuma su ne ashabul aika. Sai dai aka ce a can an danganta Annabi Shu'aibu zuwa gare su, an ce dan uwansu, tunda ana maganar garin yadda suke haifaffun garin, shi ma haifaffan garin ne. Amma a nan ba danganta shi zuwa gare su ba, dan an danganta su zuwa ga al'aika, itace, wanda da wannan itacen suke sara su abin nan ɗan gumaka da suke bautata ma. Da wannan itacen za su saro su zo su sassaka gunkin da za su bautawa, sai aka jingina su zuwa ga munin aikin su. To a nan gudun sai ba a kulla yan uwantaka tsakanin Annabi Shu'aibu da su ba. Kun gane ko? Shine hikimar. Amma wancan hadisi wanda shi Hibatullahi Ibn Asakir ya rawaito cikin littafin sa, hadisi ne wanda yake da'ifi. A taƙaice dai ashabul aika su ne mutanen birnin Madina. Kazzaba ashabul aikatul mursalin, mutanen garin da ake kira al'aika sun karyata manzanni. Iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun, yayin da Annabi Shu'aibu alaihi salam yake musu wazi ya ce da su ala tattaqun, shin ba za ku tsoraci azabar Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ne a gare ku manzo ne wanda yake amintacce. Da haka fattaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa ati'uni, kuma ku yi mun da'a cikin abin da na zo da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada a wurin ku dangane abin da nake isar muku na addini. In ajri illa ala rabbil alamin, lada na ba a hannun kowa yake ba face a hannun Allah ubangijin halittu. Sai me?
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya ci gaba da cewa da su auful kaila, ku rinka cika mudu wanda kuke sayarwa da mutane kayan abinci a ciki. Wala takunu min al-mukhsirin, kar ku kasance cikin masu tauye mudu din. Wato abin da kuka auna da shi bisa kwano kaza naira 40 40, to shine za ku sayar da shi, babu laifi ku ɗora riba a kai 45, 50, 60, duk babu laifi. Amma laifi ne ku ce ga kwanan nan naira 60 ne, kowa ya ga kwanan, daga baya sai ku loma kashi daga ƙasa don ya kasance ya rage muku lalar wani abu. Idan an zuba a ciki za a samu ragowar tafi guda ko tafi biyu, gwargwadon yadda mutum ya gwanance wajen iya loma kawa din. To Ubangiji ta Allah ya ce auful kaila akan harshen Annabi Shu'aibu zuwa ga bidan birnin Madaina. Auful kaila, ku rinka cika mudun ku, wala takunu minal mukhsirin, kar ku kasance cikin masu tauyewa mutane haƙƙin su. Shine wala tabkhasu nasu ashiya'ahum, kamar da zai bayani gaba. Shine la takunu minal mukhsirin. Wa zinu bil qistas al mustaqim, ko al qistas ko al qistas, duk dai ma'anarsa ɗaya ne. Wa zinu, kuma ku yi awo na sikeli, bil qistas al mustaqim, da wato sikeli wanda yake daidaitacce, kamar yadda ba zai cuci mutumin da ya zo sayayya ba, kuma ba zai cuce ku ba. Shari'ar musulunci an gina ta ne akan daf'ud darar, wato kar ka cuci wani, kar wani ya cuce ka. Idan ka zo sayar da abu, idan ka bashi farashi, to kar ka zo daga baya kuma kai wata dabara da zaka rinka tauyewa mutane hakkin su, wannan bai halatta ba. Sai aka yi amfani da ababai guda biyu, imma abin da auna shi ake da mudu, to kar ku loma ka wannan mudu din. Imma abin da yake auna nauyinsa ake ta fuskar sikeli, to kar ku yi magudi cikin harkar sikeli din, ta yadda za a ɗora abu bai kai kilo 1 ba, kila ya zanto 3 quarters ne kafin ya zama kilo, sai ka ga ya nuna kilo 1. Idan ka haka ka cuci wanda ya zo awo kenan. Kar kuma ka ƙyale shi ya lalace ta yadda abin kilo 1 sai an sa kilo 1 da wajen gram 20 ko wani abu sannan ya daga. Idan ka haka kai kuma ka cuci kanka kenan. Musulunci kuma la darara wala dirar, haka ka'ida take.
Yadda ba za ka yi zalunci ba kuma ba a son kai ma a zalunce ka. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, Allah ta'ala ce kar ku tawaye wa mutane haƙoƙinsu. Ma'ana ba wai sai abun mudu kadai ba, ba wai sai abin da ake aunawa da sikeli kadai ba, cikin kowane irin abu, ko wanda ake aunawa da tef ne tsawonsa ake buƙata kafin a yi cinikayya, ko da shi ko da wani iri ne, kar ku dawayewa dai mutane haƙƙinsu. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, kar ku yi fasadi a cikin ƙasa, wato kuna masu barna, bai halatta ku yi haka ba. Sai ce me?
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Yace da su wata kullazi khalaqakum, ku ji tsoron, ku kiyaye dokokin wanda ya halicce ku, shine Allah ta'ala. Wal jibillatul awwalin, kuma shine ya halicci ko da su halittun farko, aljibilla halittu, al awwalin na farko. Wato dai kamar faɗin Allah ta'ala ga mummune a cikin suratul baqara, wato ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladina min qablikum, shine ma'anan wannan, wato wa ittaqul ladzi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Qalu, sai suka ce inna ma anta min al-musahharin, sanan dai kadai wato kai kana cikin waɗanda suke al-musahharina, an sihirce su, ba su da tunani, wato kana cikin wanda motsuwa ta kama shi, shi yasa har kake faɗa mana wannan. Kamar yadda suka faɗa cikin suratul Hud, suna ganin dan me za a yi musu su abin nan yanzu musulunci kuma a cikin harkar kasuwa har akwai maganar musulunci a ciki. Ya za ka ce kar mu tawaye mudu? Ya za ka hana mu sakewa? Ka ce sikeli ma sai mun daidaita. A salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yan sallolin da kake yi da wahayin da aka yi maka shine zai sa ka ce wai mu daina abin da muka samu yayan mu akai, ko ka hana mu gudanar da dukiyar mu yadda muke so. Su suna ganin harkar dukiya harka ce wadda take ta kasuwanci, ba ruwan Allah a ciki. Musulunci sai an zo yin sallah ko an zo salati ko zikiri, amma an zo kasuwa ana maganar a auna abu, a sayar da yadi, a sayar da wani abun nan, wannan cuwa-cuwa ake. Duk wanda ya fi wani dabara ya cuci wani shikenan ya sha. Illar kawai shine kar a kama ka, amma dai in ba a kama ka ba to ka sha har a can. Tsammanin suke da haka suke ganin dan me zai hana su abin da suke so a cikin dukiyoyinsu. Da haka nan gurin suke cewa da shi inna ma anta minal musahharin wa ma anta illa basharun misluna, kai fa ba kowa ba ne face mutum kwatankwacin mu. Wa inna dhunnuka laminal kadhibin, lalle mu muna tsammanin ma kai kana cikin makaryata, abin da kake faɗa cewa wai wahayi aka yi maka, bisa ga dukkan tsammani kai ƙarya kake, ba haka ba ne ba. A jerin cutaswar da suka yi masa suka ce fa asqita alaina kisafan minas sama, ka rufto mana wani yanki daga cikin sama ya faɗo kanmu, azaba ta kama mu. In kunta minas sadiqina, in har da gaske ne kai manzo ne, jeho mana azaba din ta kama mu. Sai ce da su
قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Allah ce kala, sai annabi Shu'aib ya ce da su rabbi, ya Ubangiji na, da wato ya ce rabbi, Ubangiji na, a'lamu, shine mafi sani, bima ta'maluna, dangane da munin aikin ku, shine mafi sanin cewa na isar muku, shine mafi sanin cewa ba ku an samu ba, ba ni ne na gajiya wajen kirar ku zuwa ga musulunci ba, ku ne dai ko kasa wajen yin imani da ni, shine ma'anar rabbi a'lamu bima ta'malun. Fakazzabuhu, sai suka karyata manzansu, shine Shu'aibu alaihi salam. Fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, sai azabar yini mai girma, wato azabar yinin nan mai ɗauke da girgije ta kama su. Innahu kana azabu yawmin azim, lalle wannan wato ya kasance azaba ce ta yini wanda yake mai girman gaske. A nan gudan haka Allah ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla. Az-dhulla ana nufin girgije, an gane ko? Amma a cikin suratul Araf sai ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha, zuwa ƙarshe. A cikin Suratu Hud sai ce wa akhadhat allazina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Samud. Ar-rajfa girgizar kasa, as-sayha tsawa, yawmiz zulla wato girgije. To shine Ibn Kasir ke cewa ayoyin ba wai sun warware juna ba ne ba, ayoyin duk ma'anarsu ɗaya, sai dai kowane wuri ayar da ta zo ta dace da abin da suka yi. A cikin Suratul A'raf an kawo cewa fa akhazatuhum ar-rajfa, girgizar kasa ta kama su saboda suna takama da garin su, suka ce da shi lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Za mu fitar da kai daga alƙaryar mu ya kai Shu'aibu, kai da duk wanda suka yi imani da kai. Ba suna tinkawo da garin su ba da ƙasar su ba, to sai aka yi girgizar kasa, su ma ba su mori garin ba. In shi ya fita, fitarsa shi rahama ce, su kuma wanzuwarsu ta zame musu azaba ke. An gane ko? Wajen a cikin Suratu Hud da aka ce wa akhadhat allazina zalamu sayha, sayha shine tsawa. Wannan ya dace saboda mummunar maganar da suka yi masa, asalawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Wato yanzu sallolinka su suke sa kai wannan, kaga magana ce ta rashin kunya da gatse. To ya dace a ce musu kul ishuru ɗinku, to sai dace a yi musu tsawa, shine wa akhadhat allazina zalamu sayhat. A nan gurin kuma sun nemi cewa a rubuta musu da wani abu na sama, to sai Ubangiji ya kawo girgije, ba ma samar ba, ga girgije wani dan kankanin abu, ku ji za ku iya ɗaukar nayansa ko ba za ku iya ba. To da aka tashi musu azaba din, kamar yadda malamai ke cewa, sai da aka jarrabe su da zafi mai tsanani kwana 7 ko sama da haka, zafi ya tsananta. Wata rana suna cikin zafin rana, sai Allah ya turo da girgije, sai ga inuwa, sai duk gaba ɗaya kowa ya kaura ya je ƙarshen wannan ƙarƙashin wannan girgijin don ya inuwatu da shi, ba wanda ya rage, kowa yana nan. Suna cikin haka sai Ubangiji ta'ala ya saukar da asaiha ɗin. Suna ƙoƙarin su fita, sai Ubangiji ta'ala ya sa kasa ta yi girgiza kuma, wato yawmin zulla, girgijen ya zo duk sun taru ƙarƙashin sa. As-sayha nazala min as-sama rajafat bihim al-ardu min tahti aqdamihim fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim wa atahum al-azabu min haythu la yash'urun. Gaba ɗaya wato nau'ikan azaba ya tabbata akan su. Shi yasa wato Qur'ani yana da uslubi daban-daban wajen ba da labari. Kaga can za a faɗa abin da ba kissar idan ka karanta ta can ba za ka ga, ba za ta kosar da yunwa ka ta labari ba, sai ka hada da nan, sai ka hada da can, sai ka hada da can gurin. To shi yasa dole ne ga dukkan mutumin da yake mufassiri ya zanto ya damu da Alqur'ani wajen harda. Ina ƙara jaddada wannan dan da wannan ne za a ci moriyar tafsirin mai tafsiri, kasancewar sa hafizin Alqur'ani, ko alal aqalla in bai haddace Qur'ani ba yayi laushi cikin Alqur'ani. Shi zai sa ka taro wa mutane duk abin da ayoyi suke da alaka da shi da juna, ka hada musu in buƙata ta kama. Ba a ko ina za ka yi haka ba, amma dai akwai wuraren da dole sai ka yi haka. Akwai wuraren da idan ka ce ko ina sai ka wannan tafsirin, to da wata rana kila ba za mu ce aya biyar shida ba, idan muka ce kowace aya sai mun kawo danginta. Amma a nan idan ka kawo na nan gurin sai ka ƙyale, in an je can wata rana ka kawo na can, sai ka ƙyale, in an je wata rana ka kawo na can, wata rana ma ka maimaita sau biyu, saboda harkar ilimi yanzu kwakwalwar ta yi rauni, harkokin duniya sun yawa akan mutane. Babu laifi ka maimaita ka sake maimaitawa don mutane su riƙe. Ubangiji ta ala ce fa kazzabuhu fa akhadhahum azabu yawmin dhulla innahu kana azabu yawmin azim. Sai ce mai inna fi zalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin abin nan da aka faɗa akwai aya da ke nuna kudurar Ubangiji da kamalar mulkinsa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai mafiya yawan mutane ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka shine al-aziz, mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, shine kuma wato ar-rahim, wato mai jin kai ga bayinsa. Sai ce
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Wa innahu, lalle abun nan da ake saukar maka, latanzilu rabbil alamin, saukakken littafi ne daga wurin Allah, wato ubangijin halittu gaba ɗaya. Magana ce zuwa ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauka da wannan alqur'ani shine ar-ruhul amin, mala'ika Jibril, ko ka ce masa ruhul qudusi, ko ka ce ar-ruhu kadai, ko ka ce ar-ruhul amin, dukkan siffofi ne da Allah ya bashi cikin Qur'ani. Ta'rujul mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Kaga ar-ruhu mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Ayyadnahu bi ruhil qudus. Kaga ruhul qudus a nan gurin dai duk dai mala'ika Jibril ne. Ar-ruhul amin kuma dai duk dai mala'ika Jibril ne. Wannan ne waɗansu daga cikin orientalists da suke bincike kan ilimin addinin musulunci suke ɗauka su kalato, sai su ce alqur'ani ma akwai tufka da walwala a ciki, kuma shi kansa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wai bai ma san wanda ya masa wahayi ba. Wata rana ya ce ruhul qudus ne, wata rana ya ce ruhul amin ne, wata rana ya ce Jibril ne. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi, wa qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik, wai Jibril ne. Wata rana ce ruhul amin. Wannan ya nuna shi ma bai san wanda ya faɗa masa, kawai ya gamu da wani mutum ya ce masa wahayi ne ya karɓa, bai san ma ko waye ba, har sunan ma ya kasa rikewa. To kaga wannan jahilci ne. In ba haka ba akwai bambanci tsakanin suna da sifa. Jibril wannan shine sunansa, ko ka ce ar-ruhul qudus ko ar-ruhu kadai, ko ka ce ar-ruhul amin, wannan duk siffofi ne. Kowane mutum ko guda ɗaya ya iya tara maka siffa guda 10. An fahimta ko? Kaga gawa ne ka ce sunansa Musa, ko ka ce sunansa Ibrahim. Bawan Allah nan sunansa Ibrahim, sunansa kenan. Fari ba siffa bace wannan? Dogo ba siffa bace wannan? Tela ba sana'a bace wannan? Shi kadai ya tara ne ababai wajen guda huɗu. Mai mata biyu ko mai uku ko mai ɗaya ko goro, duk wannan ba siffofi ba ne ba. To abin da duk ka bashi cikin waɗannan siffofi ne na shi. Da ranar ka ce kai wani dogon mutum ya zo wurina, aka jima sai wani ce wani farin, wani ko na game da wani farin mutum yau, aka jima sai wani ce yau na game da Malam Ibrahim, aka jima wani ce kai yau na ga wani gauro. Duk dai ba siffofinsa ba ne ba, yan gauron ne. To dukkan waɗannan kaga ai ba tufka da warwara a ciki. To amma wanda bai fahimta ba sai ya tuhumci alqur'ani kamar akwai tufka da warwara. Duk magana ce guda ɗaya, siffofi ne na mala'ika Jibril. Nazala bihi ruhul amin, wato ruhi amintacce mai tsarki shine ya sauka da shi, mala'ika Jibril kenan. Ala qalbika, ya sauka da wannan alqur'ani a bisa ga zuciyarka, ma'ana ya karanta ma dan ka haddace a zuci, litakuna min almunzirin, dan ka wayi gari ka kasance cikin masu gargaɗi. Bilisanin arabiyyin mubin, ya sauka da shi ne bilisan da harshen larabci, arabiyyin harshen larabci, mubinin wanda yake mabayyani.
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani ɗin nan, lafi zuburil awwalin, labarin sa ya zo cikin littattafan farko. Zubur jam'i na zabur, idan an ce zabur daidai take da alkitab, littafi. Wa innahu, lalle labarin qur'ani, lafi zuburil awwalin, tabbas yana cikin littattafai na mutanen farko. Ma'ana babu wani annabi da ya zo face sai yana da bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gajeren misali annabi Isa, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Babu wani annabi, ba wani littafi face sai an akwai bayanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai bayanin saukar alqur'ani ciki, cewa qur'ani zai zuwa ƙarshen zamani. To tunda ko shine littafin da dukka basharat bihi jami'ul kutubi samawiyya, dukkan littattafan sama sun ba da bushara da shi, dan me wani zai karanta shi a yau? Idan ya karanta shi da wani littafi zai gaskata? Shi yasa karanta qur'ani kaman karanta dukkan littafin da ke hannunka. Yanzu duk wanda ke da Bible a hannunsa kuma ya karanta alqur'ani, ya karanta Bible din da ke hannunsa. Duk wanda yake da Taura ko Linjila ko Zabura ko Sufi Ibrahim ya karanta abin da ke Qur'ani, kamar ya karanta wannan littattafan nashi, dan dukkan littattafan sun yi bisharar zuwan alqur'ani mai girma. An gane ku? Shine Allah ce awalam yakul lahum ayatan Shin baya zama hujja, baya zama aya ga mutanen Makka an ya alamahu ulama bani Isra'il? Gashi wani sashi na cikin malaman banu Isra'ila sun san Alqur'ani, suna da labarin shi cikin littattafansu, masu adalcin zance cikin su, ai sun gaskata Alqur'ani. Abdullahi bin Salam yana ganin manzon Allah ya ce, farkon lokacin da na gan shi a cikin Madina ga abin da na ya ce, cewa ku sadar da zumunci, ku rinka yada sallama, ku yi sallah da daddare lokacin da mutane ke barci. Yace da na ji sautin sa sai na kalli fuskar sa, sai na tabbatar ba fuskar makareci bace ba. Ina ganin shi na shaida cewa shine annabin da aka yi bushara da shi cikin littattafan da ke hannunmu. Da haka sai zo gaban shi ya musulunta. Da yawan su siffofin annabi suka gani suka musulunta. Ga abin da ke cikin Attaura ko Linjila, ga kuma sun zo sun ga abin a jikin annabi, shikenan suka musulunta. Shine Allah ke cewa baya zama aya ga sauran kafirai wani sashi na malaman ahlul kitab banu Isra'il sun san zuwan Alqur'ani, sun san zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ce walau nazzalnahu, da a ce mun saukar da wannan Alqur'ani ala ba'd al-a'jamina, a bisa ga wani sashi na ajamawa. Idan an ce al'ajim su ne kabilun da ba Larabawa ba, saboda shi Larabci ana ɗaukar shi a matsayin mafi fasahan yare a duniya. Shi yasa wanda ba shi ba sai a ɗauka duk gwarawa ne kawai. Yanzu da Turawa da Faransawa da kowa, Hausawa, Kanuri, Fulani, duk gwarawa ne in an kwatanta da me. Shi yasa ake kiransu al'ajim, ajamawa. Kowane yare da ba Larabci ana kiransa ajamanci, saboda Larabci shi ke cike da fasaha. Shi yasa Allah ce masa arabiyyun mubin, yare wanda yake da bayani. Abu ɗaya sai ka bashi suna wajen 10. Yanzu zaki a Larabci, in kana dubi kamus ɗin Larabci wajen sunaye wajen guda 10, ka duba abu ɗaya na da sunaye guda 7. Wannan yare ke da wannan jarin kalmomi in ba Larabci ba? Shi yasa yare da ke cike da wato ainihin basira a cikinsa, shi yasa Allah ya fifita shi, ya zaɓe shi, ya saukar da Alƙur'ani cikinsa, ya turo annabin zamani ya zanto yana magana da shi. To sai Allah ce walau nazzalnahu, da a ce mun saukar da shi wannan Alqur'ani ala ba'd al-a'jamina, a bisa ga wani sashi na al-a'jim wanda ba Larabawa ba, mu zaɓi annabin ƙarshen zamani ya zanto bature, ko ya zanto ba Faranshi, ko ya zanto yana jin yaren Tajikistan, ko yaren Barbar a can yammacin Sahara, ko yaren wane ne, da a ce su muka ba. Faqara'ahu alaihim, kuma ya zo ya karanta wa su Larabawan yanzu su ji, ma kanu bihi mu'minin, ba za su yi imani da shi ba. Abin nufi kila sun ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kila ka zaci ba su yarda da Annabi ba dan saboda dan yaran su ne. In ya kawo Larabcin za su yi me na gwaninta a ciki, dama yaran sa ne, haka aka haife shi. To da Allah ya so mu'jiza da sai ya saukarwa da Bahaushe ko Kanuri ko Bafulatani ko Kilba Qur'ani, kuma ya rinka yin shi da Larabci ana ji, wanda wannan sai zanto mu'jiza ce ta cewa me su Larabawa su yarda da shi, tunda ba dan Balarabe gashi ba Balarabe ba ne ba, amma ya aka yi iya Larabci, ba dan zababbe ne daga wurin Allah ba, ai da ba zai iya ba. An fahimta ko? To wannan ya ja su kansu imani. Sai Allah ce ko da mun yi hakan ma da ba za su yi imani ba. Ma'ana su sun kai makura wajen kangarewa, kamar yadda yake ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Allah ce da ce za mu turo musu da mala'iku waɗanda duk suka mutu a baya a farfado da su, a tayar da su, a kawo wa Qurayshawa Makka, a ce kun ga waɗannan sun mutu tun lokacin Annabi Nuhu, wancan lokacin Adawa, wancan lokacin Samudawa, sun mutu gashi yanzu sun dawo don su ba ku labarin lalle abin da Annabi zo da shi gaske ne. Mala'iku su sauko daga sama su ce mun zo ne don mu ba ku labarin abin da Annabi zo da shi gaskiya ne. Allah ce da za mu yi hakan ma da ba za su yi imani ba. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha. Da za a saukar da littafin daga sama a ce gashi an jeho daga sama ku cafe, annabin da aka sa ya zama shine wasita matattakala tsakaninku da Allah, a ajiye shi, ga littafin daga wurin Allah kai tsaye zuwa gare ku, ku cafe, su shafa da hannu su ji, da sai sun yi da'awar sihiri ya kai musu, ba gaskiya ba ne ba.
Walau fatana alaihim baban min as-sama'i lazallu fihi yarjun laqalu fazallu fihi yarjun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Da za a buɗe kofofin sama su hau su je su ji maganar Allah din ma da sun ce kai sihiri ne. Wannan ga ƙarshen kan garewa kenan. To yanzu wannan me zaka jira kenan? Shine Allah ya ce da manzo Allah, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ko kai wazi ko baka yi ba za su yi imani ba, saboda mai khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Sun riga sun kangare. Allah ya biyar da shi wannan alqur'ani fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan kafirai. Ya zanto gashi zukatansu sun ji shi amma sun ƙi imani da shi, sun karyata shi. La yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim. Ba za su taɓa yin imani da alqur'ani ba har sai sun ga azaba mai radadi. A wannan lokacin za su rinka gorin ina ma a mai da su duniya don su gyara kayan su. Allah ce fa yatihum baghtatan wa hum la yash'urun. Idan azaba za ta zo musu, za ta zo ne baghtatan, wato ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, su ba sa sane da ita cewa za ta zo ita azaba. Ka karanta ta gaba.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون ويقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Allah ya ce fayatihum baghtatan, azaba za ta zo musu ba zato ba tsammani, wa hum la yashurun, lokacin ba su da masaniyar zuwanta. Haka azabar Allah ke zuwa. Fa yaqulu, sai ka ji suna cewa hal nahnu munzarun, shin ko za a saurara mana, za a ba mu dama mu imani, shin za a yi mana jinkiri ko ba za a yi mana ba? Shine ma'anar hal nahnu munzarun. Sai Allah ce afa bi azabina yastajilun, shin ba azabar mu ce sai kasance suna neman a gaggauto musu da ita ba? Ai kafiran Maka sun kasance suna neman annabi ya gaggauto musu azaba. Wa yastajilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahum al azab wa la yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yastajilunaka bil azab wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al hisab. Haka suka ce allahumma in kana hadha huwa al haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Haka suka rinka cewa in dai azabar da gaske ce a kawo musu ita. Yace afa bi azabina yastajilun afara'aita in matta'anahum sinin, ba ni labari in matta'anahum, in muka dan saurara musu muka jiyar da su daɗi a gidan duniya, sinina waɗansu shekaru, summa ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan ya zanto abin da aka yi musu alkawali na azaba ya zo musu. To me amfanin jinkirin kenan? Ma'ana kar ku ga cewa mutum na saɓon Allah, na kangare masa, na bijire masa, Allah bai daina bashi lafiya ba, bai daina bashi arziki ba, bai daina bashi kwanciyar rai da walwala ba. Wannan duk kamun gane Allah ke wa mutum. Ta lala mai kamar sake ce Allah ke wa mutum. Karshe azaba za ta zo ta kama shi. To idan azaba ta zo ta kama mutum, me ya kalata cikin abin da aka bashi na shekaru? Duk ya zama shirme fa. Wanda ya fi kowa jin azabar, jin wahala a duniya, in aka shigar da shi aljanna, annabi ce in an tambaye shi, bawan Allah, ai ko da ka sha wahala lokacin da kake raye gidan duniya, ga matsala kaza, ga matsala kaza, ga matsalan man fetur, ga rashin mota, ga tafiyar kasa, ga ka kwana ba abinci, ga menene. Cewa ni tunda aka halice ni ai cikin ni'ima nake, ai ban taba jin labarin wannan ba. Ya manta da dukkan wahalhalun da ya gaba da su a duniya. Haka wanda ya fi kowa shaƙatawa da jin daɗi a rayuwar duniya, in aka ɗauke shi aka tsoma shi cikin azaba ta sa'a ɗaya, aka tambaye shi, yaya ba kai ne aka baka kaza aka baka kaza? Ce haba Allah, ai ni tun da ka halicce ni dama ina nan cikin fushi, cikin azabarka. Ya manta da duk abin da yake. Yasa annabi ke cewa rubba kasayatun fid dunya ariyatun yawmal qiyamah. Yaso da dama daga cikin mai daura blouse, mai daura hollandis a gidan duniya, a ranar tashin kiyama za ta tashi tsirara. Nawa ne daga cikin masu ɗaurawa su shakata su ji daɗin rayuwa a duniya, amma sun ki bin Allah, sun ki bin manzon Allah, ranar tashin kiyama su an mamantar da su daɗin da suka sha a duniya. Shine sun maja'ahum ma kanu yu'aduna, sannan abin da aka musu alkawali ya zo musu. Ma agana anhu.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون
Wato idan abin da aka alkawali ya zo musu, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da aka je da su daɗi ba zai wadatar da su komai ba, ya zama shirme kenan. Sai aya ta gaba.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Allah ce wa ma ahlakna min qaryatin, da dai ba mu taba halakar da wata alƙarya ba illa laha munzirun, face sai mun zanto masu gargaɗi ga ita alƙaryar, idan ta ji ne sai azaba ta zo. Daidai da faɗin Allah ta'ala wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba za mu kama mutane da azaba ba sai mun turo da manzo in sun bujire masa. Shine ma'anar wa ma ahlakana min qaryatin illa laha munzirun. Zikra, abin da muke saukarwa na wahayi ko littafi, zikra tunataswa ne. Wa ma kunna zalimin, ba mu kasance masu zaluntar bayi ba. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, wa ma Allahu bi zallamin lil ibad, wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad, da sauran ayoyi makamantan waɗannan. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zalunta kowa, shine ma'ana wa ma kunna zalimin. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Kafiran Makka suna tuhumar cewa, waɗansu daga cikin su kenan, suna tuhumar cewa alqur'anin da annabi ya zo da shi wato hauka ne, duk abin da aka ji ya faɗa irin wahayin aljanu ne, aljanu ne suke magana akan harshensa, shi yasa sai ku ji ya karanta wa shamsi wa duhaha wal qamari zata laha, wai wannan maganan aljanu ce akan harshen annabi, haka suka ce. Shi yasa sai ce alif lam mim zalika kitabu la raiba fi, shi yasa sai ya karanto cewa akwai azaba, ya karanto akwai ni'ima, ya karanto akwai lahira, wai za a tayar da mutane. Suka ce duk wannan maganganun aljanu ne, halin ka gare shi motsatsai ne, tababbe ne, kaga ƙarshen aibatawa kenan. Sai Allah yake korewa cewa ma tanazzalat bihi shayatin, shaytanu ba su sauka da wannan alqur'anin ba, ya fi ƙarfin su. Wa ma yanbaghi lahum, ai bai ma dace da su shaytanu ba. Wa ma yastati'un, ko ma ba ma za su iya ba. Maganar da ke cikin Qur'ani daga jinta ai maganar Allah ce. A baka labarin adawa kamar kana gani da ido, labarin annabi Nuhu da mutanensa kamar kana gani da ido, labarin Annabi Ibrahim, Annabi Musa da sauransu kamar kana gani da ido. Ai wannan ya fi ƙarfin a ce wahayi ne na shaidan ko shaidanu ne suka sauka da waɗannan maganganu. Shine ma'anan wa ma tanazzalat bihi, bihi damir yaudu ila alquran, wa ma tanazzala bihi shayatin, shaidanu ba su sauka da shi ba, wa ma yanbaghi lahum, ko dai bai dace da su ba, wa ma yastati'una, kuma ba ma za su iya ba. Tun daga shi an kalubalanci duniyar mutane da aljanu, kullu in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'd zahira. Ai da a ce shaidanu na iya kawo abu kutankucin Qur'ani, da tuni yanzu Qur'anin ya rikice, da yanzu ya rikice. To amma Allah ya riga ɗauki alƙawarin tsare kayansa, don haka wani ba zai iya yin irinsa ba. Dan da Iblis zai ta wahayin wani abu wanda yake kama da Qur'ani a harshen mutane, sai a kasa bambance wanne ne wahayin shaidan, wanne ne wahayin Allah. Amma kaga Musailamatul bin al-Kazzab da shaidanunsa suka raya masa, aljanunsa ya raya masa cewa shi ma ya kamata ya da'awar annabta, ya da'awar annabta, kaga nan da nan asirin sa ya tu. Dan ƙarshe ya zo zai karanta wahayin da aka bashi, aka ce kai kuma waye mala'ikan ka? Yace ni mala'ikan da ke zo mun sunansa Rahmanu. Annabi Muhammad mala'ikan da ke zo masa sunansa Jibril. Yace wai duniyar gida biyu aka raba ta, shi rabi, annabi Muhammad rabi. Wa amma Qurayshawa suna son babakere ne, shi yasa annabi Muhammad ya ce an turo shi duk duniya, amma ga ka'ida ka ce aka yi su raba, shi wannan rabi shine wannan rabi. To me alqur'anin ka ce? Alfil malfil wa ma adraka malfil lahu dhanbun wabil wa khurtumun tawil ya dhifda bint dhifda aini wa ci wallakimati lakima wasaridati sarda ihalatan wa samina ya ahlal wabari wane ne wane ne, haka dai wani shirme dai. Ɗaya daga cikin sai ce dan Allah kai shi, kaga dai za mu goyi bayan ka tun da kabilan mu ɗaya, amma ka fita da wannan ai abun kunya ne a duniya. Da haka da aka tambaye mai adalci cikin su, me zaka ce da Musailamatul Kazzab, gaskiya yake yi?
Yace wallahi inni la'alamu anna Muhammadan ala haqq wa Musailamata ala batil, lakinna kazzaba Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Yace tabbas na yadda annabi Muhammad da gaske ke, Musailama kuma tataccen makareci ne. Yace amma mai gaskiya ɗan kabilar, wato makaryaci ɗan kabilar wato Rabi'a, wato kabilar Musailama bin Kazzab kenan, shine abin ƙauna aure na saboda mai gaskiya ɗan kabilar Mudar, wato ba Quraishi kenan. Kaga kenan goyon baya ne kawai, bambanci ne na yare ko launin fata. Da haka suka bi shi akan haka aka tafi. Dama su ka'idar Larabawa haka suke, la yas'aluna akahum hina yandibuhum fi na'ibati ala ma qala burhana. In dan uwansa yayi kururuwar yaki kawai a goyi bayan sa, ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya. Da haka suke da yaran su da suke cewa unsur akaka zaliman aw mazluman. Har suke cewa idza ana lam ansur akhi wa huwa zalimun ala an-nas lam ansur akhi hina yuzlamu. Wai in dai ban taimaki dan uwana ba ya ci zalin mutane ba, to wannan na nuna ba zan taimake shi ba ko shi za a zalunta. Ai ka'ida in zai ci zalika goyi bayansa, ba dan uwanka ba ne, yaran ku ɗaya, kabilar ku ɗaya. To kaga a haka suke. To da haka sai su goyi bayansa, amma ba dan sun san ya kai matsayi irin na manzon Allah ba, ko ya zo da abin da yake kutankucin Alkur'ani mai girma. Ai ya ishi duniya ta gane falalan Alkur'ani mai girma. Ka duba dukkan wata jarida da za ta fito tana sabuwa, ka sayi ta a bakin danja, idan ka tafi da ita office, duk wanda ya ga wani heading akan ta ya zo ce ba ni in karanta, baka so ka bayar. Ba haka ba ne ba? Duk wanda ya ga wata matashiyar zance zai karanta, baka son ka bashi, saboda wannan kana jin daɗin ta yanzu da gardin ta, labari da dumudumin sa. Idan ka karanta yanzu aka jima ka sake karanta, gobe ka karanta, jibi ka karanta, gata sai a ganta a wurin mai kosai. Haka dukkan wani Nobel da zaka saya mai daɗin karatu, haka dukkan wata mujalla, haka dukkan wani abin karantawa, in ka karanta su ɗaya, biyu, uku, ya riga ya gundure ka kenan, ka daina jin daɗin sa. Amma ga Alqur'ani, duk yaro musulmi da ya kai shekara 7 a duniya yana environment na musulmi, bai san so adadin da ya karanta Fatiha ba, bai sani ba. Amma yanzu in aka ce ga wani gwani yana karanta Alqur'ani, Fatiha kaɗai zai karanta, kuma sai mutane sun tsaya sun saurara, sai kuma ka tsikar jikinka na tashi. Kai fa ka iya Fatihar, in kana sallan farilla kaɗai banda nafila, so 17 za ka karanta ta a yini. Azhar so huɗu, la'asar so huɗu, magariba uku, ba 11 ba kenan? Isha'i huɗu, ba 15 ba kenan? Asubahi biyu, so 17 kullum za ka karanta. Amma in wani ya zo yanzu yana karanta Fatiha, sai ka ji kana sauraron sa, tsikar jikinka na tashi, Fatiha kawai zai karanta maka. Ashe wannan ya nuna ba zancen Allah ba ne ba. Sauran zantuka, wato ya nuna zancen Allah ne ke, astaghfirullah, ya nuna zancen Allah ne. Sauran zantukan da ba zancen Allah ba, babu yanda za a ka karanta su haka. Da ka karanta so uku, so huɗu, so biyar, ya gimshe ka kenan har abada, ka dina sha'awarsa. To wannan ke nuna mu'jizan Alqur'ani. Da haka Allah ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, bai shaytanu suka sauka da shi ba, wa ma yanbaghi lahum, bai dace da su ba, wa ma yastati'una, kuma ba za su iya ba. Innahum anis sam'i lama'zuluna, innahum su aljanu, anis sam'i, dangane da jin wahayin Alqur'ani, lama'zuluna, ababan nesantawa ne. Abun nufi, aljanu ba za su iya kalatar wani abu na wahayin Alqur'ani ba kafin saukar da shi kan manzan Allah. Sai an saukar da shi kan manzan Allah ya fara ji, ya isar wa mutane, sannan duk wanda zai je ji. Amma an aiko mala'ika da shi, aljanu su saci wani abu su ji, ba su isa ba, saboda Ubangiji ya riga ya sa tsari a sama. Lokacin da ya nufin turo manzan Allah, sai sa tsari a sama, saboda al'adar aljanu sun kasance suna hawa sama, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, har su je can kusa da sama. Mala'iku lokacin da aka yi wahayin wani abu na saukar da ruwan sama, na girgizan ƙasa a wani wuri, na mutuwar wani ko haihuwar wani, Allah na ba su labari yau za a yi kaza ko gobe za a yi kaza. Abin da ya so ya ga dama yana sanar da su kafin ya faru. To in mala'iku sun sauko kan girgije suna tattaunawa da juna da irin wannan maganganu tsakaninsu, aljanun da ke ɗaya kan ɗaya, wani ya hau kan wani, sai su sato irin wannan magana wanda yake gaskiya ce da suka ji ta daga harshen mala'ika. In sun sauko ƙasa, sai su samu malamin duba ko boka su faɗa masa wannan gaskiyar guda ɗaya. Amma kafin su faɗa masa, sai sun cusa ta da ƙarya 100, sun garwaya da ƙarairayi guda 100 su faɗa masa. Shi ke sa wani lokaci malamin duba ya faɗa miki abu ki ga ya zama gaske, ko ɗan boka ya faɗa maka abu ka ga ya zama gaske. Gaskiya ce guda ɗaya da ake dacewa cikin rugumutsin ƙarya guda 100. Kai ka ci sa'a ka kalato gaskiyar guda ɗaya, sauran kafin a sake maimaita ta kuma sai an yi ƙarya 100. An fahimta ko?
Shi yasa Allah ya haramta zuwa wajen su, ya ce dukkan wanda ya je wajen malamin duba, ko ya je wurin wanda zai buga kasa ya masa duba, ko wajen boka, ko wane ne, da nufin a gaya masa inda sa'a take, da nufin a faɗa masa arzikinsa, da nufin a faɗa masa wani abu da zai faru gobe, sallarsa ta kwana 40 babu shi babu ita. A wata riwaya ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad, duk wanda ya je wurin su to ya kafircewa abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar ya gaskata su, ya kafircewa duk abin da aka saukarwa annabi na wahayi. To kaga abu mai hadari kenan, wato zuwa wurin malamin duba ko zuwa wurin boka. Ka roki Allah bukatunka, Allah ya biya maka. Dan boka kawai yana mu'amala da aljanni, wani ma baya da aljannin da yake mu'amala da shi, dabara ce kawai yake, dabara zai maka, wayo zai maka, bugun iska zai maka, ya damfare ka. To dan saboda haka aka haramta zuwa wajen su. To Allah ce innahum su aljanu an sam'i, dangane da sauraron sama, la ma'zulun, ababan nesantawa ne. Da Allah ya nufin turo annabi, sai wannan damar da aljanu suke da ita su ji maganar mala'iku, sai aka hana su jinta. Sai aka cika sararin samaniya wato da wato ainihin waɗansu irin tauraru masu aman wuta, wanda yayin da duk aljanu suka zo za su hau juna don su sato maganar mala'iku a sama, sai a yi musu aman wuta. Shine da kansu suke faɗa a cikin suratul jinni, wa inna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami' lana yajid lahu shihaban rasada. Wato suke cewa wato a da can muna zama a sama, muna da majalisai a sama, muna da majalisi da muke zama, amma yanzu duk wanda ya yunkurin ya hau sama dan ya jiyo wani abu, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu wani tauraro da aka ajiye yana jiran sa ya masa aman wuta. To har aka gama wahayin annabi, ba wani aljan da yake iya jin wata magana daga sama. Bayan annabi an kammala masa wahayi, ya bar duniya, ya isar da alqur'ani cif, ba ragi ba ƙari, baya bukatan ƙarin komai. To kuma wannan tsari na sararin samaniya yanzu an janye shi ko har yanzu yana nan? Sai waɗansu malamai suka ce an sassauta shi ne, ba a janye shi gaba ɗaya ba. Har yanzu zaka ga wani lokaci tauraruwa ta yi cut ta kai hari. To wannan tauraron da ke wucewa har yanzu idan aljanu ne suka yi yunkurin su ji wani abu a sama, tunda mala'ikun na saukowa sararin duniya a saman duniya akan girgije fi ananis sama, su rinka baiwa junansu labarin wani abu da Allah ya faɗa na wahayi. To har yanzu aljanu na ƙoƙarin ji dan su zo su faɗa yan duba da bokaye. Shi yasa kowane gari za ga akwai yan duban su da bokayen su, galibi suna mu'amala da aljan. To shi kuma aljan akwai sharadin da zai baka wanda za ka yi masa wanda yayi wace hidimar, kai ma ka yi masa wata hidima. Galibi kafircewa Allah ne, ko saban Allah, ko shan giya, ko rashin wankan janaba, ko rashin sallah, an gane ku, da sauransu. A shi yasa zaka ji duk irin yan borin nan ma ana zuga su, ana cewa arne wai baka sallah baka salati kuma baka cin tuwon mai sallah. Kaga yana mu'amala da aljanna ne zai sallah, ina zai salati ga annabi, ba ya cin tuwon mai sallah. Kaga arne tsaba kenan. To amma wai kuma sai a je wurin sa ana neman buƙata kenan. To Allah ya tsare. Innahum anis sam'i la ma'zulun, tabbas su dangane da sauraron abin da ke faruwa a sama ababan nesantarwa ne. Allah ce fala tad'u ma Allah ilahan akhar, kar ka kirayi wani tare da Allah ka hada shi ya zanto kishiya ga Allah, fatakuna min al-mu'azzabin, sai ka kasance cikin waɗanda za a yi wa azaba. Sai ce
وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Allah ce wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka al aqrabina mafiya kusanci zuwa gare ka. Wannan wahayin da aka yi wa annabi kenan zuwa ga ya fara kiran mutane, kafin ya kira mutane gaba ɗaya danginsa na kusa. Waqfid janahaka, kuma ka sassauta geffanka, abun nufi ka zanto mai kaskantar da kai da tawazu, liman ittabaka, dangane da wanda ya bi ka minal mu'minin cikin mummunai. Fa in asauka, idan har suka saba maka kan abin da ka kira su, fa qul, ka ce inni bari'un mimma ta'malun, lalle ni fa na barranta daga abin da kuke aikatawa. Wato ka kira su, in sun ki da ka rabu da su, daga lokacin sai kai musu bara'a, aikin ka daban nasu daban, ka sai da su lakum dinukum waliyadi. Wa tawakkal ala al-aziz rahim, Kar ka tsorata cewa za su cutar da kai, kai dai ka dogara akan al-aziz, mabuwayi shine Allah, ar-rahim, wanda yake mai jin kai, allazi yaraka, wanda yake ganin ka, hina taqumu, lokacin da kake tsaye wajen aiwatar da sallah, kamar yadda waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce hina taqumu bi da'watika, lokacin da kake tsaye wajen isar da manzancinka, duk Allah yana ganin ka, yana kewaye da kai da kiyayewarsa. Wa taqallubaka fis sajidin, kuma wanda yake ganin jujjuyawarka fis sajidina, wato ainihin a cikin masu sujuda. Abin nufi, wanda yake ganin ka lokacin da kake sallan jam'i kana limanci wa wato sahabbanka, shine wa taqallubaka fis sajidin. Akwai fassara ta biyu, wa taqallubaka fis sajidin, wai jujjuyawarka a cikin tsatsan masallata. Wajen saboda tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Muhammad ne dan Abdullahi dan abin nan Abdul Muttalib dan Hashim, har zuwa ƙarshen silsilarsa gaba ɗayansu masallata ne. To amma wannan idan ka duba tarihin sai ka samu cewa ba ingantacce ba ne ba. Tabbatacciyar magana shine jujjuyawar ka cikin masu sujuda. Hadisin da suke so su kafa hujja da shi shine hadisin da Annabi ke cewa an haife ni ta hanyar aure, ba a haife ni ba ta hanyar zina. Wannan ko gaskiya ne, tabbas dukkan kakannin Annabi duk da sun ratso lokaci na jahiliya, kuma a cikin su akwai waɗanda ba musulmi ba, amma dai dukkaninsu ta hanyar aure, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewa kuwa ta hanyar aure ba shi ke nuna dukkaninsu sun zama masallata ba, tunda kowa ya riga ya san cewa wato a tarihance Abdul Muttalib bai karɓi musulunci ba tun da ma lokacin ba turo Annabi ba, an gane ko? Sannan kuma babbansa Abdullahi, a babansa kai mahaifinsa, shi ma lokacin ma ba turo Annabi ballantana ya gan shi ya karɓi shari'a a wurinsa da sauransu. Da haka jujjuyawar ka cikin masallata kenan. Innahu huwa samiul alim, shi Allah ta'ala shine as-sami'u, wato mai ji, sannan kuma al-alim, wanda yake mai gani, wanda yake masani kai. Allah ta'ala ce waqfid da haka, ka kaskantar da kanka lil mu'minin. Waɗansu masu son rai suna fassara wannan aya da cewa ita ce take nuna halaccin durƙuso ga shugabanni. Ka je gaban malami ka durƙusa ka faɗi, ko gaban sarki ko hakimi ka durƙusa ka faɗi, ko gaban shugabanka, ko mace gaban mijinta ka durƙusa ka faɗi. Me dalilin ku? Sai Allah ce waqfid haka a can gurin cikin waqfid lahum janaha zulli. To wannan ayar sai ta rushe waccan fassara, don ita can ayar tana magana kan da'a ga iyaye. Allah ce waqfid lahum janaha zulli, ka sassauta musu fuka-fukai na jin kai, na kaskantar da kai, minar rahama, saboda jin kanka. Abinda ake nufi, ka tausaya wa mahaifinka, ka zanto mai tawazu a kan game da su, kar kai musu girman kai, ba wai ka durkusa ka gaida su. Dai idan ka ce durkusawa a can, to ya za ka yi anan da Allah ce waqfid haka? Allah ce da Annabi ka sassauta fuka-fukanka liman ittabaka minal mu'minin, ga duk wanda ya bi ka cikin mu'minai. Wato yana nufin duk wanda yake ya musulunta sai Annabi rinka zuwa kullum da safe durkusa ga yadda shi. Kaga ba za ka yadda da wannan fassarar ba. A maimakon su ga yadda shi, shine Allah ke umarni ya je durkusa ga yadda su. Kaga dole ka yadda ba wannan durkuso ake nufi ba. Kenan abin da ake nufi shine kaskantar da kai, tawazu. Akwai kalma a larabci, adam adam baya da faffiki, amma kalma a larabci wanda in kace za ka yi mata fassara ta kai tsaye zuwa yarenka, to sai kai gwaranci. Sai dai ka kalli Larabawa in sun ce kaza me suke nufi, sai ka ɗauki jumlatacciyar ma'anar a cikin yarenka ka fassara wa mutane abin da ake nufi ba tare da kula da ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikin larabci ba. Dai idan kai direct translation sai ya bayar da mummunar ma'ana ko ya bayar da gwaranci wanda ba za a fahimta ba. Ina fatan kun fahimta. Shi ke sa waɗansu ba sa iya larabci. Yanzu misali akwai muna magana da Hausa, mun zo muna tattauna ne da Malam Sa'idu kan wata matsala, sai malamin nan Malam Ahmad ya zo zai sa mana baki. Kaga ina da ce malam ina ruwanka, ka ƙyale mu mana, ina ruwanka. To ka kalmar ina ruwanka da Hausa kowa ya san ina nufin me zai sa zai tsoma mana baki cikin harkar. To idan na zo muna tattaunawa a ce ni da Balarabe ne, sai wani Balarabe dan uwansa ya zo zai tattauna a bakin mu, sai in ce aina ma'uka, dan Allah me zai fahimta? Kaga na fassara ce ta kai tsaye, aina ba shine ina ba, ma'uka ruwanka, ka gani aina ma'uka, Balarabe ba zai fahimci me kake nufi ba. To kaga dole in duba a cikin yaren larabci in za a isar da saƙon ina ruwanka da Hausa a larabci yaya za a faɗa, sai in ce mallazi ya'nik, mallazi ya'nik, ma ya'nik. Kaga shi ya fahimci me nake nufi, daidai yake da ina ruwanka da Hausa. To amma ɗaiɗaikun kalmomin kaga ba sa ba da wannan ma'anar. To shi yasa waɗansu in sun tashi fassarar Qur'ani da dama suke kuskure.
Shahida minkum shahra falyasum, sai su ce duk wanda ya ga wata ya azunce shi. Kaga tun farko yayi mummunan fassara, domin a shahara ba watan da ke tsayawa a yamma ba, kirgen kwanakin da ke cikin wata din su ne a shahar. In jinjirin wata ne sai a ce alhilal, bayan ya fara haske alkamar, ya kai daren 14 albadar, amma kwanakin 29 ko 30 su ne ashaharu. To sai ce fa man shahida minkum shahara, wanda ya ga wata. Dan saboda shi a Hausa da watan da yake yamma da watan da yake daren 14 da mai haske da mara haske da kirgen kwanakin da ke cikin wata din duk sunansu mai wata, saboda talauci da yaren da yake da shi da fuskar kalmomin larabci. Shi ko yaren larabci mawadacin yare ne, da haka kowace yana da ma'anarta. To kaga sai mutum ya yi mummunan fassara. Shi yasa sau da dama in kana sauraron fassara, wato sai ka ya ta jin kuskuren fassara a wurin masu fassara, ko ta Qur'ani ko ta hadisi. Sai in mutum dole ya kyautata yaren guda biyu, yaren da zai ɗauko saƙon a ciki da yaren da zai isar da saƙon da shi. In ba haka ba sai ka yi ta kwaba a ciki. Kuma shi yasa wani idan kai fassara sai ya rubuto maka yana cin gyaran ka, shi bai fahimci me kake nufi. Na taɓa fassara wata aya a nan gurin, wani ya rubuto min da takarda na cin gyara na, shine wato wa kazalika najzi man asrafa wa lam abin da Allah ke cewa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati ama. Qala rabbi lima hasartani ama qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayatuna fa nasitaha. Sai nace kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka, fa nasitaha, sai ka ƙyale su. Sai wani ce a'a, ai annisiyanu mantuwa ke. Shi kaga a fahimtar sa annisiyanu dole sai mantuwa. Annisiyanu kuma na zuwa da ma'anar at-tark a cikin larabci, shine barin abu, ƙyale abu, kauracewa abu. Fa nasitaha, sai ka ƙyale su. Dai idan an tafi da fassaran ka fa nasitaha, sai ka manta da su. Abin da ka manta baka aikata ba, meye hukuncin ka? Shari'a za ta kama ka da shi? Rabbana la tu'akhidhna in nasina. Rufi'a an ummati al-khata' wa nisyanu mastukrihu alayhi. To shi yasa kafin ka ci gyara sai ka fayyace, ka ji me mutumin yake ya san. Ka san duk lokacin da zaka auna kalma sai ka tsaya ka duba larabcin ta gashi, wani yare zan yi amfani da shi a Hausa don ku fahimta. Dole sai mutum ya ɓata lokaci awa 1, awa 2, awa 3 kan wannan don ya isar da yaren daidai. Amma kawai zaka zo kai fassara malam zurki ja a ratata, a ja a fassara, a ja a fassara, sai kai kwaba. Shi yasa sai a sauke Qur'ani a sake saukewa, wanda aka saukewa suna barci, ba su fahimci ko me aka ce ba. Wallahi ka je wurin tafsiri mutane na bacci, ba sa fahimtar me ake cewa. Wancan na gingidi, wancan na jan tarbiyya na wurdi, ba sa ji, ba sa fahimtar me ake yi. Waɗannan ayoyi wa anzir ashiratakal aqrabin waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, lokacin da suka sauka, hadisi ya tabbata daga manzon Allah, an karbo daga Aisha, tace lamma nazalat hadhihi aya, lokacin da wannan aya ta sauka wa anzir ashiratakal aqrabin, qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tara da mushin Allah tabbata gare shi sai ce ya Fatimatu binta Muhammadin ko bintu Muhammadin, dille rabin yayi, ya Safiyatu binta Abdul Muttalibi ko bintu Abdul Muttalibi, ya bani Abdul Muttalib, inni la ughni ankum min Allah shay'a, saluni mimma li ma shi'tu. Aya tace ka gargaɗi danginka makusanta, sai annabi ya kira su, ya ke Fatima yar gidan Annabi Muhammad, yarsa kenan fa, ya ke Safiya yar gidan Abdul Muttalib, wato abin nan yar uwar mahaifinsa ce ta fuskar haihuwa. Ya bani Abdul Muttalib, ya dangin gidan Abdul Muttalib, yan uwan haihuwar babansa kenan gaba ɗaya. Yace inni la ughni ankum min Allah shay'a, wallahi ba zan wadatar da ku komai ba a wurin Allah. Saluni min mali ma shi'tum, a nan duniya ku tambaye ni dukiya in ba ku, amma a lahira in ba ku ba Allah ba, ba zan iya ɗaukan ku in kai ku aljanna ba. Annabi ba zai iya ɗaukan Fatima ko Safiya ko dangin Abdul Muttalib ba. Wani malami ne zai iya ɗaukan muridansa ko ya ɗauki almajiransa? Shi ma yana ta kashi da an tashi. Dan Allah kuma yanzu hankalinka zai yadda Allah ce yau mai firral mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ya gudu ya bar mahaifiyarsa, ya bar ɗansa, ya bar wansa, ya bar ƙaninsa, duk ya guje musu. Sai ya zo ya ɗauke ka kai kaɗai kawai dan ya baka wurzi kana yi. Yanzu zai fifita waɗancan kenan gaba ɗaya kanka. Shine ma'anar inni la ughni ankum min Allah shay'a, ba zan wadatar da ku komai ba a wajen Allah. Hadisi na gaba an karbo daga Abu Huraira, ya ce lamma nazalat wa anzir ashiratakal aqrabin, yayin da wannan aya ta sauka wa anzir ashiratakal aqrabin, Da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Quraishan, annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kirawo Quraishawa, fajtama'u, sun taru wuri guda su duka. Fa amma wa khassa, ya game su da kira, ya keɓance waɗansu ɗaiɗaiku da kira, shine fa amma wa khassa. Fa kala, ya ce ya bani Ka'ab bin Lu'ay, ya bani Murrata bin Ka'ab, ya bani Abd Shams, ya bani Abd Manaf, ya bani Hashim. Dukkanin su wannan kabilu ne na Qurayshawa, family family ne da ke dangantuwa zuwa ga kabilan Qurayshawa. Yace an kizu anfusakum minan nari, ku tsamar ku tsere da kanku daga wuta. Sai ya ce wa ya Fatimatu an kizi nafsaki minan nari, yake Fatima yi ƙoƙari ki tsamar da kanki daga wuta. Inni la amliku laki min Allah shay'a, ni ɗin nan ba na iya wadatar da ke komai wurin Allah in biki ba Allah din ba. Sai ce gaira anna lakum rahiman sa'ubulluha bi balaliha, sai dai kuna da dangantaka da ni wadda zan isar da zumunci tsakanin ni da ku a nan gidan duniya. Hadisin Abdullahi dan Abbas ce lamma nazalat wa anzila ashiratakal aqrabin, ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala safa, annabi sai hau kan dutsen Safa. Me amfanin kiran hawa kan dutsen Safa? Saboda mai huɗu ba lokacin da yake kan tudu kowa zai gan shi ya ji me yake faɗa. Galibi ka fi fahimtar maganar mutum in kana hararo shi, kana ganin yadda yake motsi, yadda yake ishara da hannu in yana magana, ka fi jin magana ta shiga da kai. Shine hikimar annabi sai ya hau kan wani abu. Shi yasa yan siyasa suke hawa kan duro in za su yi. Ya hau kan dutsen Safa, fa kala ya ce wa sahibahu, ya ku sahabbaina, yana nufin ya abokan zama na wuri guda. Ya ƙirga waɗancan kabilu ya kira su. Dukkan waɗannan hadisai wani ya rage wani abu, wani ya ƙara wani abu, dukkan su sun yi tarayya kan cewa annabi bai gajiya ba wajen kiran danginsa. Dukkan su sun yi tarayya wajen fa'idantar da ma'ana guda ɗaya cewa shine wato ainihin shi annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato alaƙarsa da mutane, kasancewarsa uba ko ɗa ko jika ko ƙanin waɗansu, wannan ba zai sa a yi wa waɗancan rahama ba sai in sun bi manzan Allah cikin abin da zo da shi. Shi yasa annabi ya ce duk cikin al'umma ta wanda duk ya ga dama zai shiga aljanna, sai dai wanda ya ki. Sahabbai suka ce waye zai ki? Yace wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ko ya ki bi na to kamar ya ki ne. To sai aya ta gaba.
هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Da mun karanta cewa sun tuhumci annabi cewa Qur'anin da yake sauka da shi maganan aljanu ne. Allah ya kore, ya ce wa ma tanazzala bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum. To a nan sai Allah ya ce hal unabbiukum, kace da su shin kuna so in ba ku labari alaman tanazzalu shayatin, akan wa aljanu suke sauka? Kuna son ku sani? Tanazzalu ala kulli affakin asim. Aljanu suna sauka ne akan dukkan wani affak, wato ainihin makirkirin ƙarya, asim, fajirin mutum mai saɓon Allah. Sun fi kulla kawance da shi su bashi labarin abin da ya kamata su bashi, amma in salihin bawa ne ba ruwan aljanu da kai. Wato bijirarren aljanu suna sauka wajen yan duba, sai sun sharɗanta yan duban cewa za su rinka zina ko su daina wankan
ko dukkan wani aiki na ba daidai ba, wani lokacin har kisan kai.
Kawo bakin bunsuru kaza, duk inda kaza an ce kawo bakin bunsuru tsafi za a yi, kawo kaza mai wake wake tsafi za a yi, kawo hantar kwado tsafi za a yi, wai hantar bahagon kwado, wa taɓa ganin bahagon kwado? Duk tsafi ne waɗannan dukkan su. To galibi aljanu ne suke tsara musu waɗannan abu. Tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna sam'a, wato su aljanu ɗin nan yulquna sam'a suna yin wahayin abin da suka saurara a wurin mala'iku su faɗa wa malaman su na duba. Wa aksaruhum kadhibun, sai dai mafiya yawan su ƙarya suke yi. Shi yasa aljan ba a gaskata shi cikin abin da ya bada labari, domin Labarin gaskiya guda ɗaya zai cakuɗa da ƙarya 100, to ta yaya zaka iya bambancewa? Shi yasa aka ce kar ma ka yadda da shi gaba ɗaya. Yulquna sam'a wa aktsaruhum kadhibun wash-shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun. Su ko mawaka ko da wani lokaci zaka samu wawaye ne suke bin su. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin baka ganin su mawaka ɗin nan fi kulli wadin cikin kowane rami yahimuna suna aukawa ciki, su faɗi magana ta batsa, su faɗi magana ta barna, su kirayi mutane zuwa ga ayyukan alfasha. A cikin waƙa yana ganin ba komai kawai a yi shewa a wuce. Shi yasa ba mai ban mawaki cikin abin da mawaki ya faɗa sai wawa. Haka Allah ya ce yattabi halakakkun mutane suke bin su. To duk abin da shi mawaki zai faɗa maka ko dai ƙarya ne ko gaskiya. Idan ƙarya ne me ya amfanin faɗa? In gaskiya ne kafin ya faɗa kuma shikenan. Mukaddara ya zo ya ce maka mai dubun dawaki, sai ya tabbata kana da dawaki guda 1000. Kaga gaskiya ne ya faɗa, bai kawo sabon abu ba. Yanzu me zaka bashi na kuɗi? Wani leburanci yayi? Wani kwadago yayi? Ko ya ce maka mai dubun dawaki, ya kasance dawakin ka ba su wuce 10 ba, kaga yanzu ƙarya yake. To me yana mutum ya yi ƙarya ka biya shi kuma? A'a, dawa da kai birni ne, ka ga mai da kai mahaukaci. Duk wanda ya shiga daji shi kaɗai ce dajin ya zama birni, to kaga aljanu ne suka suranta masa haka, ya haukace bai sani ba, kuma ka ɗauki kuɗi ka bayar. Shi yasa duk abin da zai faɗa ɗaya ne daga cikin biyu, ko gaskiya ko ƙarya. In ya faɗi gaskiya ba ya da amfanin ka biya shi, dan ba wani kwadago da ya maka. In ya faɗi ƙarya ban ga dalilin da zaka ɗauki kuɗi ka ba magareci ba kuma. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya zo ya yabe ku a gaban gidan ku mai kaza mai kaza, ya ce ɗauki ƙasa ka watsa masa, shine tukuicin da annabi ya ce ka baki. Ya zo yana mijin Hajiya Halima, to dama ai matar ka sunanta Halima, me ya sabon abu kuma ciki? Sai ka ɗauki wuka sai ka ƙasa sai ka watsa masa, ka huta shi. Usu tarawa fi wujuhil maddahin, haka annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, galibin su zaka ji suna faɗin abin da ba sa iya aikatawa. Ka ji mawaki a cikin waƙarsa yana siffanta kansa kamar shine jarumin jarumai, amma in zaka haɗu da shi a zahiri kuma shine mafi tsoron masu tsoro. Ko ya zo ya zuga wani mutum ya bashi siffofi, shine mai kyauta, dawa da kai birni ne, mai kyauta kamar gulbi, farin wata mai kora duhu, wace ce wace ce, duk ƙarya ne kuma ya fi kowa rowa. To haka mawaka suke. Sai Allah ya tokaci ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai fa waɗanda suka yi
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah ce illal ladzina amanu, sai fa waɗanda suka yi imani wa amilus salihati suka yi aiki na gari. Wato akwai mawakan da suke abin da ake kira waƙe. Waƙe shine rubutacciyar waƙa wadda galibi mutum yana yin ta shi kaɗai ba 'yan amshi, kuma ya yi amfani da kalmomi da suka dace da mizanin shari'a, ba ƙetare iyaka a ciki, ba ƙarya a ciki, babu yiwa wani habaici a ciki. To wannan waƙen wanda suka yi shi ba su yi laifi ba, shine ma'anar illal ladzina amanu wa amilus salihat, sai wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, wa zakarullaha kathiran, kuma suka ambaci Allah da yawa, wantasaru, kuma suka nemi ɗaukan fansa min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su. Irin su Hassan bin Sabit kenan, ya rinka yin wai baitoci na waƙa yana mayar da martani ga Qurayshawa, saboda suna da baitocin waƙa da suke yi su faɗawa Annabi bakar magana, su yi wa musulmi zambo, su yi musu habaici, shi kuma sai yake mayar musu da martani, kuma annabi ya tabbatar da shi akan haka. Har ma na cewa uhujuhum wa ruhul qudus ma'aka, mayar musu da martani kan zambo da suke mana, mala'ika Jibril na tare da kai. Hassan bin Sabit yana da kasidu masu kyau waɗanda lokaci ba zai ba da mun karanta waɗansu makatu'at nasu, amma ba lokaci. To su ne aka yi togo a kansu. Da haka duk wanda zai wake wanda ba zagi a ciki, babu cin mutunci a ciki, sannan kuma ya zanto komai da martani daga kafirai in sun faɗi bakar magana ga musulmai, wannan babu laifi a kai. Babu makaɗi a ciki, babu yan anshi, shi kaɗai zai wakensa, wannan babu laifi a kai. Shine wa zakarullah kaseeran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu allazina zalamu Da sannu waɗanda suke azzalumai za su gane ayyamun qalbin yanqalibun, a wata majuya za su juya a gobe kiyama, a wani wuri za a jefa su a gobe kiyama. To wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin mu na wannan shekara ta 1419, wato bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam na wannan azumi. Muna fatan Ubangiji ta Allah ya maimaita mana azumi a wata shekarar ta. Dan abin da zan faɗa takaitacce ne ƙwarai da gaske, saboda makoshi na ba zai bani dama in yi dogon bayanan da duk da na shirye su zan faɗa ba. Abu na farko, a cikin watan Julai da ya gabata, lokacin da muka zo nan don gudanar da daura a ƙarƙashin jami'ar musulunci ta birnin Madina, wato ainihin an sami gayyata da aka gayyace ni zuwa garin Askira don buɗe masallacin Juma'a. Mun je da ni da Sheikh Muhammad Abba Aji, kuma dukkan sarakunan jihar Borno sun je a wannan lokaci, ƙarƙashin mai girma Shehun Borno da sauran sarakuna na wannan jiha, har ma da na wani ɓangaren jihar Adamawa. To wajen hikaito wannan labarin, sai wata mujalla ta Almunir wadda ƙungiyar ɗalibai suke bugawa a nan University na Maiduguri ne, sai suka buga cewa na je taron maulidi. To tunda an buga a mujalla a matsayin abu ne da zai yawo, to sai nake ganin ba su yi mun adalci ba in suka yi haka. Ban san lokacin da rabona da in ce na halarci taron maulidi ba, tunda a aƙidata da fahimtata da abin da na dogara shi Qur'ani da hadisi, taron maulidi biɗa ne. Kaga da zaran ka ce na je taron maulidi, ka aibata ni ƙarshen aibatawa. Da haka lalle ina jan hankalin su cewa lokacin da za su sake buga mujallar su lokaci na gaba, su nemi afuwa a wurina. In ba haka ba zan yafe ba, tunda abin da ya shafi addini ba mutunci na kaɗai ba. Inda mari na aka yi ko zagi na aka yi, wannan ko magana ba zan yi ba. Amma a ce na je taron maulidi, dukkan wanda yake jin magana ta yake yarda da ita, yanzu kenan na halatta masa maulidi, wanda kuma ƙarya aka yi. Don haka nake faɗa yanzu don saboda abin ya fito a kafar watsa labarai cewa wannan ƙarya aka yi mu, ko an buga labarin ne ba daidai ba. Akwai hira da suka zo muka yi da su, duk abin da yake cikin hirar wannan sun rubuta shi daban. Amma a ce na je taron maulidi, wannan kage aka yi mun, saboda maulidi baya cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ne da aka kirkiro shi, har annabi ya bar duniya bai yi shi ba. Khulafa'ur rashidun Abubakar da Umar da Usman da Ali shekara 30 suka yi suna mulki, su suka fi kowa ƙaunar manzon Allah. Abubakar sarkin annabi ne, ya bai annabi yarsa. Umar sarkin annabi ne, ya ba annabi yarsa Hafsa. Aliyu sarkin annabi ne, annabi ya ba shi Fatima. Usman bin Affan sarkin annabi ne, ya'ya biyu ya aura na annabi, ya auri wannan ta rasu a ƙara masa ta biyun, ita ma ta rasu annabi ce da muna ta uku ma da mun baka. Su suka fi kowa ƙaunar annabi, wuzara waziran annabi kenan, har suka bar duniya shekara 30 ba su taɓa yin maulidi ba. Su ko suka fi kowa ƙaunar annabi. Daban addini ne, babu yanda za a yi waɗannan su manta. Aka zo khulafa na Banu Umayya suka rayu har wajen shekara 100 da wani abu, ba su taɓa yin maulidi ba cikinsu. Sai daga ƙarshe an ƙirƙiro maulidi a shekara ta 426 bayan hijira, 426 aka ƙirƙiro maulidi a wani gari da ake kira Irbil, ƙarƙashin jagorancin wani sarki da ake kira Almalikul Muzaffar a ƙasar Iraki. Nan aka fara yin maulidi a duniya. Daga lokacin ya yadu. Shi kuma jahili ne, yana son yawa addini hidima, bai san addini ba, malamai ba su ba shi fitawa ta daidai ba. Yana ganin yan mishan suna yanke yanke, suna shaƙatawa idan an zo Christmas, sai ce to wa musulmi me zai hana mu rinka yi wa na Annabi Muhammad? Bai san ba mu al'amuran mu ibada ce, sai in Allah ya ce kai ko manzon sa. To dan saboda haka kaga wannan kage aka yi mun zaba ga haka lalle su nemi afuwa a cikin mujalla da za ta sake fitowa na gaba. Kuma duk wanda ya karanta wannan ya tabbatar cewa ba magana ta bace ba, kawai an jingina min ita ne. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, wato ainihin a ina roƙo a gare ku addu'a ta fatan alkhairi ga dukkan wanda yake taimakawa addinin musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da wani irin yunkuri yake da shi. Dukkan waɗanda suka taimaka wajen ci gaban wannan karatu da muke yi da sallolin dare da muke a cikin wannan masallaci, ba kuma na nan ba, da waɗanda ake a waɗansu masallatai da waɗansu malamai suke yi, Ubangiji ta Allah ya taimaka musu, kuma Allah albarkaci zurriyarsu. Duk waɗanda suka sabota wannan tafsiri da tsayawarsa da cin nasarar gudanar da shi, kama ga shi Alhaji Muhammad Indimi wanda ya gina wannan masallaci, wannan cibiya ta addinin musulunci, da kuma ɗaukan nauyin abin da ake gudanarwa ɗin ta kafofin watsa labarai, kama ga su ma'aikata na kafofin watsa labaran nan guda biyu, Wanda suke nan jihar Maiduguri kamar NTA,